Sheikh Kabiru Ibrahim Gombe, wannan cikakken malamin na Izala, ya ƙaryata Sheikh Dahiru Usman Bauchi akan kalamansa da ya yi na cewa aljanu biliyan 3 sun shiga ɗariƙar Tijjaniya, sannan za su sanya su su yi faɗa da 'yan Boko Haram da kuma 'yan kidnapping da masu zagin waliyai. Mai saurare, kafin mu sa maka abin da shi Malam Kabiru Gomben yake cewa, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baka damar samun labaranmu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da kai. To a jiya ne dai a wannan tasha tamu muka kawo muku bidiyo wanda muka baku wani labari wanda babban malamin addini na ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yake faɗa cewa miliyoyin aljanu har miliyan 3,000 sun shiga ɗariƙar Tijjaniya. Wanda daga bayan wannan magana ne kuma sai muka ga wani babban malamin Izala, wato Sheikh Kabiru Gombe, ya fito ya ƙaryata wancan magana ta Sheikh Dahiru Usman Bauchin. Wanda Malam Kabiru Gomben yake faɗa cewa shi fa ba zai taɓa yadda da wannan al'amara ba ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Inda ya ce abu ɗaya ne tal zai sa har ya amince da wannan magana, har sai shi Sheikh Dahiru Usman Bauchin ya tura aljanun zuwa Sambisa, sannan ya bi su sun je tare. To yanzu kuma kafin ku ji wannan zazzafan martani daga Malam Kabiru Gombe, bari mu ɗan saka muku kaɗan daga cikin abin da shi Ɗahiru Usman Bauchin ya faɗa kafin Malam Kabiru Gomben ya yi mai martani, saboda waɗanda ba su ji abin da ya faɗa ba su ji da kunnensu.
Mutane da aljanu suna saduwa. Aljanu dai mutane ba sa ganin su, amma akwai mutanen da Allah zai ba su dama su ga aljanu har su yi magana da su. Kuma yadda shaidanun aljanu suke tare da shaidanun mutane, haka yanzu aljanu sun ba ma muminansu suna tare da muminan mutane. Yanzu abin da muke da shi a hali yanzu, aljanu wanda suka shiga ɗariƙar Tijjaniya, muna da miliyan 2,000, 3,000, miliyan 3,000 aljanu da suka shiga Tijjaniya.
To kamar yadda kuka ji, wannan ita ce maganar dai da shi Malam Ɗahiru Usman Bauchin yayi, wanda ya ce aljanu wajen miliyan 3 sun musulunta, sannan ya faɗi abubuwa dai daga baya. Gashi kuma Sheikh Malam Kabiru Gomben abin da yake faɗa akan shi Ɗahiru Bauchin.
Kenan barazana ce. Ana gafarta mana, inda gaske ne tura aljanun nan naka guda miliyan 3 su je Maiduguri su kwashe duk 'yan Boko Haram da ke wuri su halaka su. Kuma da Allah in za su je kai rakiya, in za a je Sambisa. Kun san me yake faruwa? Boko Haram ta haifar da bala'i a Najeriya, amma ta tona asirin malaman biɗa da bokaye. Ta tona musu asiri. Da da suke tukuburu, wanda suke so ya rayu shi zai rayu, wanda suke so ya mutu ya mutu. Suna iya tofa maka yawu. Da ana so a yi yasin a kashe wani, yasin mai ƙaraurawa, ina ake zuwa? Borno. Yasin mai wuju-wuju, ina ake zuwa? Borno. Yasin mai sarƙa, Borno. Yasin mai hajijiya, Borno. Yasin mai barkono, ƙwarai akwai mai barkono, Borno. Yasin mai hayaƙi, duk ina ake zuwa. Kun san abin da zai baku mamaki? Duk maluman nan da ke wannan yasin mai hayaƙi, mai sarƙa, mai barkono, mai wane ne, duka 'yan Boko Haram sun kore su, duk sun gudu. Malam mai allon ƙarfe, wanda wai in ya rubuta ya gasa a wuta an gama, ya gudu, bai san inda ya ba allon ƙarfen ba. Wannan ya nuna ƙarya suke ko ba ƙarya suke ba? Masu cewa suna da aljanun da za su iya turawa ya su kamo wanda za su kamo, su ɗaura wanda za su ɗaure, duk sun gudu. Duk gudu suka ban Maiduguri. Akwai waɗanda har yanzu ba su koma ba. Kamin Allah madaukin sarki ya taimaka, Janaral Buhari ya zo, aka kawo su Burtai, aka je aka yi ɗauki ba daɗi, aka dakushe kaifin Boko Haram, aka kwato jihar. Kamin a yi wannan duk sun watsi.
A dan Allah, in suna da yasin mai kun mai kudu, ba sai su ce duk ɗan Boko Haram da ke Borno kawai ya mutu a rana ɗaya huta ba? Sun iya. Dan me ba za su yi lakanin da karamar ba? Duka kidnappers da ke Najeriya nan, Allah ya turo wata iska sassar katiya ta kwashe su su bar Najeriya. Sun iya yin wannan? Kenan barazana ce dama ko ba barazana ba ce? Kenan barazana ce. Ana gamar ta bana inda gaske ne, tura aljanun nan naka guda miliyan 3 su je Maiduguri su kwashe duk 'yan Boko Haram da ke wuri su halaka su. Kuma da Allah, in za su je kai rakiya, in za a je Sambisa, yadda za mu gamsu kai ka tura su, shirya a tafi tare da kai. Kai asuwa, wai kare da gudun layya, in ji Bahaushe. Wai layya ce ta zo, kare yake gudu kana kama shi. Wa ya ce masa a lissafa da shi a ci? Ba gaskiya ba ne. Allah ne kadai mai tsarewa, Allah ne kadai mai karewa. Wannan bala'in Allah ne kadai mai iya kau da shi, kuma Allah zai iya. Shi yasa muka ce mu koma wa Allah. Lokacin da wasu suka koma wa aljanu, ku koma wa Allah. Sanda wasu suka riƙe aljanu, ku riƙe Allah. Mu Allah nan guda ɗaya ya ishe mu. Ku kuma ku riƙe aljanun ku miliyan 3. Annabi Musa ya ce wasbiru, sannan ku yi haƙuri, ba rana ɗaya ake samun nasara ba.
To kamar yadda kuka ji, babu shakka Malam Kabiru Gombe ba shi kaɗai ne abin nan ya taɓa shi ba, mutane da dama sun nuna ba su aminta da wannan magana ba. Babu shakka wasu daga cikin al'umma suna ganin cewar idan mutum baiwa ce da shi, zai iya magana da aljanu, sannan kuma zai iya samun su wasu hulɗa da su. Sai dai kuma mutane mafi akasarinsu ba su lamunci wannan magana ba, inda shi Malam Ɗahiru Usman Bauchin ya kira wasu miliyoyin aljanu inda ya ce sun shiga ɗariƙar ta Tijjaniya. Inda daga bisani ma yake cewa za su sanya su domin su saka hannu wajen a kawar da Boko Haram da kuma ita kanta waɗanda suke 'yan ƙungiyar nan na kidnapping da masu zagin waliyai. Babu shakka wannan magana tun da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya yi ta, wasu mutane suke ta maganganu, ko kuma mu ce al'umma ke ta maganganu, suke sharhi akan wannan magana tasa. Duba da magana ce babu shakka ba irin wadda aka saba ji a kunna ba, ko kuma mu ce a bakunan al'umma. Wasu daga ciki gani suke cewa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ba wani abu ne ya sanya shi furta irin waɗannan kalami ba face tsufa da ya yi. Wasu suna ganin cewa tsufa ne ya sanya shi yake irin waɗannan maganganu. Amma fa ya kamata masu saurare ku sani cewa duk tsufan Ɗahiru Usman Bauchi yana nan a hayyacinsa, ba wai ba a hayyacinsa yake ba. Saboda ko yau ka saurari karatunsa za ka san cewar a natse yake kuma da natsuwarsa a tare da shi. Wannan kalami dai mu dai a mazauninmu na ɗalibai ba ma sa baki ba, magana ce ta malamai kamar yadda dai kuka ji shi kuma Malam Gombe ya fito ya musanta wannan batu. Sai dai kuma nan gaba dai idan akwai wani malamin shi ma da ya fito ya musanta wannan magana, za ku ji mu ɗauke da rahoton. Shin me cikakken shirin ra'ayinku dangane da wannan magana da Malam Kabiru Gombe dai akan shi Malam Ɗahiru Usman Bauchin? Shin abin da shi malam ya faɗa, wato Malam Kabiru Gombe, ya yi daidai akan musanta wannan magana da ya yi ta Malam Ɗahiru Usman Bauchi? Duba da cewa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi a haife ya haife shi, amma dai magana ake dai ta ilimi, babu dai abin da za ka ce sai dai ka ce wannan saɓanin fuskanta ne, ko kuma mu ce wannan abin da Malam shi Ɗahiru Usman Bauchi ya faɗa ya saɓa wa hankali. To amma dai ilimi dama an ce baya ɓuya, kuma sannan abin da kake tunani kake ganin ba zai yiwu ba zai iya yiwuwa, sannan haka zalika idan wani ya fi ka baiwa bayan da ka isa kai da shi ba za ka gane wasu abubuwa da zai faɗa ba. Mun gode masu sauraron mu bisa sauraron wannan tasha tamu da kuke, mun gode.